Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Auren Wata Shida. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Auren Wata Shida ya ƙunsa. Auren Wata Shida, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Kyawawan 'yan mata ne guda uku ke tafiya a natse. Suna fira, kowaccensu hannunta riƙe da tulu da alama ɗiban ruwa za su je. Wadda ake kira Mairo a cikinsu ta ja tsaki, sakamakon hango dabar samarin karkarar tasu da ta yi, haɗe da cewa, "Ni wallahi ba ni son bi ta nan hanyar, saboda Yarima Hamza da abokansa kun san ba mutuncin kirki ne da su ba. Babu abin da ya aje sai yi wa 'yan mata da zawarawa fyaɗe. Kuma mai gari ya sani amma ya ƙyale sa. Yo har matan auren bai bari ba, wallahi," cewar Indo. Yayin da Riyanatu da ke gefe ba ta ce komai ba. Ƙarasowarsu gab da su, Yarima Hamza ya sa su yin shiru haɗe da yin sauri don su wuce lafiya, don bai da mutunci. Yarima kuwa yana tsakiyarsu yana isa da gadarar shi. Wai shi ɗan boko kuma ɗan mai gari. Saboda duk ƙauyen a cikin samari babu wanda ya kai shi ilimin boko da wayewa. Daga shi sai Gali. Tun daga nesa idonsa ya sauka kan Riyanatu da ke tafiya cikin natsuwa da sanyin hali, haɗe da kamun kai. Babu ɓata lokaci ya saka yaronsa guda ya tsaida ta. "'Yan mata, Yarima Hamza na magana," ya faɗa yana nuna Riyanatu da ke tafiya ba ta ko kalle sa ba, yayin da su Indo jikinsu ke karkarwa saboda tsoro. Suna kallon Riyanatu da ta ƙi tsayawa. Yaron ya yi saurin tare gabanta. Wata doguwar tsuki ta ja haɗe da aiko masa da harara ta wuce abinta. Kallon mamaki su Indo suka bi ta da shi, yayin da yaron ya nufi gun Yarima Hamza don sanar masa. Tun kafin ya yi magana Yarima ya ɗaga masa hannu alamar bai son ji, saboda duk abin da Riyanatu ta yi a kan idonsa. Lumshe ido ya yi yana mugun mamakin wannan yarinyar. 'Yar uban wace ce a garin nan? Kamar shi ya sa a tsaida ita ta ƙi tsayawa, saboda ita ta isa? Ya ja tsaki, haɗe da miƙewa tsaye da nufin tafiya, yayin da yaransa suka tashi. Ya girgiza musu kai alamar bai son a bi sa. Salisu abokinsa da ke gefe ya ce, "Kai gaskiya yarinyar can 'yar rainin wayo ce wallahi. Lallai mutumin ba ta san ka ba ne shi ya sa." Wani munafikin murmushi Yarima ya haɗe da cewa, "Yau kau za ta san ni, don wallahi yau ɗin nan sai na raba ta da darajarta. Don a garin nan babu macen da ta isa ta min haka." Bai jira amsarsa ba da sauran abokansa da ke ta magana ya bi bayan su Riyanatu. Ɓangaren su Riyanatu kuwa suna barin gurin su Indo suka kama mata faɗa. Kan me ya sa ta yi hakan? Bacin ta san ko waye Yarima da mugun halinsa. Amma har ta yi wannan abin? Cikin dakiya ta ce, "Bai isa ya min abin da Allah bai min ba. Ba na tsoronsa ko kaɗan, don haka ku bar maganar." Mairo ta ce, "Inda za ki ji Riyanatu, ki je ki ba su haƙuri saboda gudun abin da zai je ya faru don Allah." Murmushi Riyanatu ta yi mai sauti ta ce, "Mairo kenan. Babu inda za ni balle har na ba su haƙuri, don ban masa laifi ba." Indo ta ce, "Amma da kin sani ba ki ƙi tsayawa ba." "Ai ta riga ta makara tun da har ta riga da ta yi min haka. Ni kuwa a yau za ki gane ba ki da wayo ko ke 'yar uban waye a garin nan." Cewar Yarima a hasale cikin fushi. Gaba ɗaya suka juya banda Riyanatu suna kallon sa. Cikin ɓacin rai Riyanatu ta ce, "Dakata malam. Kada ka sake haɗawa da iyayena, ubana na kabarinsa don ha." Saukar marin da ta ji ya saka ta yin shiru tana kallon sa. Nuna ta yi da yatsa, haɗe da cewa, "Lallai yarinya bakinki ya ja miki. Ke har kin isa ina magana ki mayar min? To wallahi yau sai kin yi nadamar haihuwarki a ƙauyen nan." Fu ya wuce abinsa. Yayin da Riyanatu da ke riƙe da kunci tana kuka hawaye ya wanke mata fuska. Nan su Indo suka ba ta haƙuri haɗe da cewa, da ta sani ta tsaya, Allah ya sa kada ya yi mata mugun abu. Don sun tsorata da kalamin shi.
Amma ita babu hakan a tare da ita. Bayan sun gama ɗibar ruwan kowacce ta wuce gidansu jiki a sanyaye. Riyanatu kuwa ko a fuska ba ta nuna ma Umma komai ba. Amma abu ɗaya ya tsaya mata a rai shi ne, sai kin yi da na sanin haihuwarki a garin nan yau. Bayan ta aje ruwan nan ta shiga hidimar aza girkin dare, wanda da ƙyar Umman ta haɗa kuɗi aka siyo abin buƙata su dafa saboda ba su da shi. Sai gab da magariba ta ida tuwon ta gyara gurin ta yi alwalar magariba. Ta nufi ɗaki ta tada sallah. Ita ma Umma alwalar ta fara tana duƙe ta ji an yi sallama. Ta ɗago tana amsawa fuska a sake saboda ganin Gali ɗan aminiyarta. Sai dai jikinta ya yi sanyi. Ganin a rikice ya shigo gidan. Ko gaisawa ba su yi ba a ruɗe ya ce, Umma ina Riyanatu? Da sauri ta ce, lafiya dai ko? A rikice ya ce, babu Umma, don Allah duk yadda za a yi cikin biyu ku yi guda. Ko ku bar garin nan ko kada ku kwana a gidan nan. Cikin ƙosawa Umma ta ce, don Allah ka mun bayani mana, sabida me za mu bar gida? Gali ya ce, sabida Yarima Hamza na son ya keta wa Riyanatu haddinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ta faɗa tana kuka haɗe da cewa a kan wane dalili? Ko kuwa haka nan saboda zalunci an ganta marainiya ko? Cikin tausayin su Gali ya shiga sanar da ita komai. Kasancewar a gabansa Yarima Hamza ya yi maganar. Amma bai nuna ya san Riyanatu ba kuma yana son ta bai nuna mata ba. Hakan ya sa hankalinsa tashi saboda ya san Yarima mugun bunsuru ne. Sannan ya yi ajiyar zuciya ya ce, Umma ga shawara. A daidai nan Riyanatu ta fito daga ɗaki da alamar ta idar da sallar. Ta nufo su tana kuka. Da sauri Umma ta ce, ina jin ka. Ya ce, mu je gidanmu ku kwana a can, kafin da asuba ku bar garin saboda wallahi kin san zai iya yin komai a kanku. Saboda ubansa ba zai ce masa komai ba. Umma da Riyanatu na kuka suka kwashe kayan sawarsu a Ghana da abin da suke buƙata suka saka a buhu. Sai da aka shiga sallar isha'i sannan suka kwashe kayan su suka bar ledar ƙasa da katifa. Suka rufe gida haɗe da nufar gidan Inna Mariya mahaifiyar Gali. Yayin da Umma gabanta ke faɗuwa saboda ba ta san wane gari za su ba, ƙauye ko birni. Ɗan zuwan ta birni guda lokacin yayarta na can. To yanzu kuma ba ta san ina yayar tata take ba, ta mutu ko tana raye oho. Da wannan tunanin a ran Umma suka iso gidan Inna Mariya. Yayin da Riyanatu ke ta kuka da addu'ar Allah ya kuɓutar da ita daga sharrin Yarima. Bayan zuwan su gidan Gali ya ma Inna bayani salati ta saboda ta tsorata. Ta kalli Umma ta ce ki kwantar da hankalinki Bintu, insha Allah za ku kuɓuta. Saboda ina ji a jikina barin ku garin nan alkhairi ne babba. Zan kira wata Zuwaira ina da lambar ta a garin Kaduna take, can za ku je. Insha Allah za ta ba ku masauki ta nuna muku gari, don gaskiya na ba ki goyon bayan ku bar garin nan. Saboda martabar 'yarki guda a duniya tak. Ajiyar zuciya Umma ta yi ta ce to na gode sosai Allah ya biya. Inna ta ce amin. Bayan komai ya lafa zan je na sanar da Baffan Riyanatu. Sannan akwai kuɗi gurinku? Umma ta ce eh akwai 3,000. Inna ta ce zan ba ki 5,000 ku ƙara saboda ai sana'a za ki samu a can. Kar ki mai da Riyanatu makaranta ko? Umma ta ce i na gode Mariya. Amma akwai busashena za su yi kuɗi mai kauri. Ki siyar min Gali ya kai min kuɗin. Inna ta ce to. Yayin da Riyanatu ke ta kallon su tana tunanin za su bar garinsu zuwa wani gari saboda wani banza. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Nan Inna ta sa Gali ya kira mata ita da wayarsa. Babu ɓata lokaci Inna ta amsa ta yi wa Zuwaira mai abinci bayanin zuwan su Riyanatu da mahaifiyarta. Ta ce Allah ya kawo su lafiya. Nan Inna ta musu kwatance in sun iso garin yadda za su gane. Shi kuwa Gali ya so ya ja Riyanatu ya faɗa mata sirrin zuciyarsa kafin su tafi. Amma ganin su Inna sai ya fasa. Washegari tun da Assalatu su Umma suka yi bankwana da Mariya. Gali ya ɗaukar musu wasu daga cikin kayansu ya musu rakiya saboda duk ana masallaci. Babu wanda ya gan su, duk da a tsorace suke. Bai bar su ba sai da suka yi tafiya mai nisa har suka iso titi suka hau acaɓa. Sannan ya juya ya tafi cike da kewarsu haɗe da tausayinsu. A lokacin har gari ya fara haske. Ɓangaren Yarima Hamza kuwa da misalin ƙarfe 2 ya nufi gidan su Riyanatu, da yaronsa da ya saka ya binciko masa gidansu. Suna zuwa gidan suka haura ta katanga. Yayin da Yarima ya sanar da yaronsa ya tsaya tsakar gida shi ya shiga daga ciki.
Ɗakin da ke buɗe ya kutsa kai ciki yana dariyar mugunta. Tiris ya ganin ɗakin wayan babu alamar da mutane a ciki, saboda ya haske ko'ina da fitila. Da sauri ya fito yana cewa, tab lallai me ke shirin faruwa ne? Yallaɓai, lafiya dai ko? Cikin takaici ya ce, tabbas akwai wanda ya sanar da ita da iyayenta zuwa na. Amma muddin ina raye a kuma garin nan take, to dole burina ya cika. Fuhu suka fice daga gidan rai a ɓace. Zuwa safiya gari ya karaɗe Riyanatu sun gudu da ummanta. Wasu na tausayinsu, wasu na tsinewa Yarima saboda dalilinsa suka gudu. Ko da baffan Riyanatu ya ji wannan labari da ƙanin ummanta hankalinsu ya tashi matuƙa. Sun yi nadamar zamansu garin da mai garin ba ya adalci ko kaɗan. Ɗansa na ɓata ɗiyan jama'a amma ba ya mishi magana ko tsawatar masa. Ƙamshi ne daddaɗa ke tashi a falon na turarukan wuta da air freshener. Kallo ɗaya za ka ma falon ka san mamallakinsa Naira tana kuka a gurinsu. Ya haɗu ya ƙawatu. Wasu masu aiki ne suka shigo da warmers a hannunsu suna jerawa a kan dining table ɗin da ke cikin falon. Wata hamshaƙiyar mace ce ta fito cikin shiga ta alfarma tana yauƙi haɗe da takun izza. 'Yar kimanin shekara 45 zuwa da bakwai. Cikin girmamawa haɗe da rawar jiki suka ce, ranki ya daɗe, an kammala. Cikin ba da oda ta yatsuna fuska ta ce, ina fatan komai very neat, saboda kun san my son akwai ƙyanƙyami. Don mun yi waya yanzun ya ce sun kusa ƙarasowa. Wacce ake kira da Hassu ta ce, insha Allah komai ya yi lafiya yadda yake so Hajiya. Kafin ta yi magana suka ji ƙarar motoci, da alamar wanda ake ma liyafar ne ya iso. Da sauri ta sallame su, sannan ta nufi ƙofar fita daga waiting parlour. Tana wani murmushi wanda ban san ma'anarsa ba. Gaba ɗaya bodyguard ɗinsa ne suka fara fitowa. Shi kuwa ogan nasu bai fito ba, wata haɗaɗɗiyar mota ce da ke tsakiyar motocin. Ita aka buɗe gidan baya. Wani fitinannen ƙamshi mai saka nishaɗi ya fara gauraye gurin. Kafin santala-santalan ƙafafuwansa su bayyana sanye da takalmi sawu ciki. A hankali ya ida fitowa. Wow, masha Allah na faɗa a zuciyata. Saboda ganin guy ɗin, Allah ya yi baiwar halitta a gun. Kyakkyawa ne ajin farko, dogo fari. Suit ne baƙaƙe a jikinsa wanda suka haska farar fatarsa da agogo baƙa ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Yayin da kansa ya sha gyara sai ƙyalli yake yi. Fuska babu walwala ya riƙa amsa gaisuwar ma'aikatan gidan da ke ta aikin gaida sa. Sannan cikin takunsa na isa yake tafiya tamkar ba ya son taka ƙasa. Tuni guard ɗinsa suka fara ƙoƙarin bin sa. Da hannu ya yi musu alamar a'a, hakan ya sa su dakatawa daga bin sa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.